Gwamnatin jihar Kano ta yaba da yadda al'umma suke ba da goyon baya wajen samun nasarar gudanar da aikin tsaftar muhalli. Kwamishinan ma'aikatar muhalli na jihar Kano, Nasiru Sule Garo, shine ya bayyana haka. Labaran Isa Sharaɗa na da ci gaban wannan labari.
A yayin gudanar da zagayen duba aikin tsaftar muhallin na Asabar ɗin ƙarshen wata, kwamishinan ma'aikatar muhalli na jihar Kano, Nasiru Sule Garo, da yake jawabinsa jim kaɗan bayan kammala zagayen, ya bayyana cewar al'ummar jihar Kano mutane ne masu karamci da biyayya da kuma ba da goyon baya a duk lokacin da aka buƙaci haka. Inda ya ce al'umma na sane da irin mahimmancin tsaftar ke da ita, wadda ta kasance mai asali a cikin addinin Musulunci.
Abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, musamman dangane da yadda muka shiga cikin birni, Kanawa suka ba da haɗin kai da goyon baya kamar yadda ko da yaushe muke jan hankalinsu da su wannan dokoki da gwamnatin jihar Kano take shimfiɗawa don tsaftar muhalli, musamman a cikin birni. Kuma mun ga wasu suna tsaftace muhallin nasu, muna so su ci gaba da yin wannan abu. Kamar yadda aka sani, tsafta cikon addini ce. Tunda an samu wannan dama ta zama a gida, ba zaman kawai ake so a yi ba, so ake mutane su riƙa tsaftace muhallinsu ciki da waje.
Da ya juya bayaninsa a fannin ɗumamar yanayi, ya ja hankalin al'umma wajen kaucewa sare bishiyoyi, ya kuma bayyana kaɗan daga cikin irin halin da al'umma kan tsinci kansu a ciki yayin da aka rasa bishiyoyin.
Muna yin jan hankali akan sare bishiyoyi. Wannan matsalar ta fi yawa musamman a ƙauyuka. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa wurin kawo ɗumamar yanayi. Ita bishiya yawanci wadda kaga an yanke, kai ma ba kai ka shuka ta ba. In ma za a ci gaba da yanke bishiyar, kai ma ya kamata ka dasawa 'yan baya wadda za su iya tasowa su ma su yanka. Gwamnatin jihar Kano tana da shiri na tabbatar da cewar an yi dashen itatuwa kuma mai inganci a wannan shekarar, musamman duba da karatowar lokacin damina.
Tawagar ma'aikatar muhallin ta zaga cikin ƙwaryar birnin Kano da kewaye don gane wa idanunta yadda al'umma suka gudanar da aikin tsaftar muhallin domin baiwa gwamnati haɗin kai. Rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwar al'umma.